Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan likitoci, kashi na 23.
Laraba ta ɗan murguɗa baki. Ba ta san yana kallonta ta jikin madubi ba. Ta ce, "Ya Fadil, rayuwar nan fa sai da nishaɗi. Kashe kaina zan yi? Ka san dai karatun medicine ai ba sauƙi ba ne. Hausa sun ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Ai ban san karatun medicine ba sai da ya zo wurinki. Ina magana kina mayar min saboda raini." Fadil ya furta yana yin fakin a bakin titi. Laraba ta ɗauki jakarta ganin an zo. Ta ce, "A'a, sai dai fa ka yi haƙuri. Ya fa da soyayya fa ba ƙarya ba ce. Ni dai bari na yi gaba don na kusa makara." Shiru ya kamar ba zai tanka ta ba. Sai ya zaro kuɗi ya miƙa mata. Sai da ta rufe murfin mota, ta saka jakarta a baya, sannan ta yamutsa fuska ta ce, "Na menene wannan?" "Kuɗin transport," ya furta a daƙile. Ta sake yamutsa fuska kamar ta ga kashi, ta ce, "Ka bar shi, ka san monthly payment Daddy yake yi min. Za ki karɓa ko sai ranki ya ɓaci?" Ya faɗi cikin tsawa. Nabila ta yi saurin faɗin, "Dole sai ta karɓa ne, Sugar? Let's go, please. You know we have so many important things to do." "There, stop please," ya faɗa fuska a haɗe yana ɗaga mata hannu. Sai kuwa Nabila ta haɗe fuska don ba ta son abin da Fadila yake mata a gaban Laraba. Laraba ta yi murmushi ta karɓa tana godiya, sannan suka wuce. Zannur cikakken matashin ɗan kasuwa ne, yana kasuwancinsa a kantin Kwari. Ba wani mai kuɗi ba ne, yana da rufin asiri daidai gwargwado. Asalinsa ɗan garin Kura ne, iyaye da danginsa duka mutanen can ne. Sun haɗu da Laraba a shekaru 2 baya da suka wuce. Zannur yana da nutsuwa da ilimin addini da na boko bakin gwargwado. Ya yi karatun addini mai zurfi, sai dai ilimin boko iya sakandare kaɗai ya tsaya. Domin tun yana ƙarami ya fi son harkar kasuwanci. Ya sha wuya sosai kafin Laraba ta amincewa soyayyarsa. Sai da kyar ya shawo kanta. A ranar da ta fara sauraron sa, a ranar ta sanar da shi takaitaccen tarihinta, da karatun da take yi, har zuwa burinta na son yin aiki bayan ta gama. Gaba ɗaya ya amince saboda ba shi da matsala, kuma shi mutum ne mai fahimta. Haka ne sa ya sake shiga zuciyar Laraba, har ya turo manyansa aka saka masa ranar aure shekara guda. A lokacin bai fi saura kwana 10 Laraba ta fara jarabawa fita daga makaranta ba. Zannur yana son Laraba sosai, ita ma haka, saboda kulawa da yake bata, ta sa ta manta damuwar soyayya Haidar ta baya, ta fuskanci rayuwa. A haka suka ci gaba da tafiya har aka kai ga Laraba ta kammala karatunta na medicine, kuma ta fito da sakamako mai kyau, wanda shi kansa Fadil sai da ya jinjina mata, domin bai taɓa tunanin yarinyar tana da kwanya haka ba, duk da bai nuna mata wani tayi abin ƙwarai a fili ba, amma a ransa ya ji daɗi sosai. Daga haka aka shiga shirin biki, domin a lokacin auren bai fi saura kwana 10 ba. Shirye-shirye daga kowane ɓangare ya kankama. Inno takanas ta shirya ta kai Laraba wajen dangin mahaifiyarta ta yi kwana 2, suka yi mata nasiha sosai da ta danganci biyayya aure, sannan suka kawo gudunmawar kayan aure masu yawa suka bata. Baba Ibrahim babu abin da bai saya Laraba ba. Ya yi ƙoƙari sosai saboda duk abin da uba zai yi babu abin da bai yi mata ba. Gidan da Zannur ya gina a cikin ƙauyen Kura yake. Gidanta flat ne mai ɗauke da babban falo da manyan ɗakuna uku, sai kicin da toilet gwanin ban sha'awa. Hatta lefen da Zannur ya mata na daidai ƙarfinsa ne, akwati shida. Amma duk cikin atamfofi da las ɗin da ya zuba mata babu na ƙasa da 30,000. Mutane sun jinjina masa, kuma ana ta yaban irin kayan da Laraba ta samu. Duk da mutanen ƙauye suna yi mata kallon bazawara. Ana saura kwana 4 biki, aka je aka yi wa Laraba jere. Duk wanda ya je ya gani sai ya dawo yana santin gidan. Ranar Alhamis ya kama kamun amarya, Juma'a walima da sauka karatun Ƙur'ani, Asabar dina, sai Lahadi ɗaurin aure. Daga ɓangaren ango Zannur, bakinsa cike yake da fara'a kamar gonar auduga. Haka da ɓangaren Laraba, sai murna ta haɗe mata biyu, sakamakon takardar samun aikinta da ta fito. Don saura sati 3 biki aka fara yi wa Laraba gyaran jiki. Da yake ƙanwa mahaifiyarta Hajiya ya sana'a ta kenan. Sai ta haɗo kayan gyaran jikin gaba ɗaya, ta haɗo da kayan sirrin tsirai na abokiyar hira, ta dawo wurin Inno da zama. Ita ta dinga yi wa Laraba gyaran jiki, tana ba ta magungunan sanyi da na gyaran jiki. Sai da Hajiya iya mata da gaske akan Laraba sannan take karɓar maganin saboda yawansu. Daga ɓangaren Yaya Ino, babu abin da ya bayar, domin tun da bikin ya matso, ya samu Baba Ibrahim yana yi masa ‘yan kame-kame, nan take Baba Ibrahim ya dakatar da shi.
Ya ce masa tun da jima ya ɗauki Laraba a matsayin ‘yarsa, don haka babu abin da yake buƙata a wurinsa. Ya ne ya nuna farin cikinsa sosai, har yake tunƙawar ‘yarsa ta zama likita, da haka ya ci alwashin zai yi wa Hansatu wankin babban bargo idan ta sake masa gori. Ranar da aka yi kamun Laraba ta yi kyau sosai, saboda atamfa ce aka yi mata ɗinki haɗi da net mai kyau. Kamun iya mata zalla ne, a cikin gida aka ware wani ɓangare aka yi musu decoration. Wurin ya yi kyau sosai. Suka yi kiɗe-kiɗe da raye-rayen su iya mata zalla. Washe gari suka sake kira aka yi decoration na walima karatun Ƙur'ani. Sai ranar Asabar da aka yi dina, shigarsa ta yi kyau sosai ita da Zannur. Sun yi shigar kaya sky blue. Sai a lokacin da bikin Laraba ya zo, Nabila ta saki jiki har take sakar mata fuska. Dan a wurin bikin ta sake sosai, har ƙananta 'yan mata sai da ta gayyato. An yi hotuna sosai, an kuma ci an sha gwanin burgewa. Kowa sai da ya yaba da taron su. Ƙarfe 11 zuwa 12 na dare suka tashi, kowa ya tafi gida. Ranar ɗaurin aure. A daren ranar ɗaurin aure daga Laraba har Zunnur, kwanan farin ciki suka yi. Musamman Zunnur da yake cike da zumuɗin samun Laraba saboda tsananin son da yake mata. Ƙarfe 10 na safiyar Lahadi shine ainihin lokacin da aka tsayar domin ɗaurin aure. Tun da gari ya waye, fuskar Ya'ina da Baba Ibrahim cike take da annashuwa. A ɓangaren Inno ma haka abin yake. Sai dai farin cikin haɗe da jimamin rabuwa da Laraba take yi. Dangi sun cika daga ɓangaren mahaifi har zuwa dangin mahaifiyarta, ana ta shagalin biki. Kallo ɗaya za ka yi wa Zannur, ka fahimci yana cikin tsantsan farin ciki. Abokai duk sun zagaye shi har an fara hotuna tun kafin a yi ɗaurin aure. Siya Ina da su Baba Ibrahim ne suka ƙarasa masallaci. Baba Sale ya riƙo hannun ɗan Bishir da suka yi ankon farar shadda. Ɗan Bishir ya sha shadda sai washe baki yake. Ga fuskar nan ta sha vaseline sai ƙyalli take. Baba Ibrahim da ƙanin mahaifin Zannur sun zauna a yi ɗaurin aure. Har yana shirin tambayar bai ga mahaifin Zannur ba, sai gashi ya shiga cikin masallacin a hargitse. Babu wanda ya kawo komai a ransa. Sai Zannur da gabansa ya mummunar bugawa. Zannur ya miƙe jikinsa yana karkarwa, don shi kaɗai ya san yadda suka yi da mahaifinsa. Yana zuwa bai wata wata bai tsinke Zannur ɗin da mari. Cak kowa ya tsaya yana kallonsa, ruwan mamaki ya mamaye su. Ni za ka rena hankali? Ni za ka wulaƙanta akan mace? Zannur na haka ya girman da za ka yi min ƙarya saboda mace. Kirjin Baba Ibrahim ya buga da wani irin ƙarfi. Jiki a sanye ya miƙe ya ƙarasa wurin sai furta, Malam Hassan, lafiya? Me ya faru? Dakata, ina magana da ɗana ne. Mahaifin Zannur ya katse shi a zafafe yana ɗaga masa hannu. Ya waiga wurin Zannur da hawa ya gama jiƙe masa fuska share-share kamar mace. Ya ce, ba tun yau ba na faɗa maka ban lamunce ka ɗauko matar da za ta dinga fita yawace yawacen aiki ba. Musamman ma aikin da aka ce mace tana yi na yawon asibiti. Likitocin da yawancinsu ake wa ɗan zargi? Banda mace mara kamun kai, ya za a yi tafi ce daga gidan aurenta ta tafi yawon asibiti har ta kwana a can? Zuwa lokacin da yawan mutanen cikin masallacin duk sun miƙe tsaye, har ƙananan maganganu sun fara tashi. Mahaifin Zayyana nuna kansa da yatsa ya ci gaba da faɗin, ni bana daga cikin lusaran maza. Ka sani tun kuna ƙanana ni kaifi ɗaya ne. Idan na miƙe babu wanda isa ya lankwasa ni. Don haka zan sake jaddada maka. Idan har ka san yarinyar nan da zaka aura za ta ci gaba da aiki bayan ka aure ta, ban lamunce da auren ku ba. Idan har kuwa ka amince zaka aure ta, to ni na riga na tsame ka daga cikin ‘ya'yana, babu ni babu kai. Daga haka ya sa kai zai fice. Da sauri Baba Ibrahim ya sha gaban sai ce, tun daga farko har zuwa ƙarshe mun fahimci kalamanka. Kafin kuma ka fita daga cikin masallacin nan, ni zan tabbatar maka da Aminatu ba za ta auri ɗanka ba. Ko da ba za ta ci gaba da aiki ba. Ballantana mun tsayawa Aminatu ta yi karatu ne don ta taimaki al'umma. Kaga kuwa ‘yata ba ta yi karatun banza ba. Ya waiga gurin Zunur da yake kuka mai ban tausayi, ya ce, idan kana son albarka ka bi mahaifinka ku tafi. Sai dai ka sani Zunur, ba zan taɓa manta da soyayya da ka nuna ‘yata Amina ba. Ina yi maka fatan samun mace mafi alkhairi wacce ta fi Amina komai. Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Mahaifin Zunur cikin halin ko in kula ya ware hannu yana faɗin, kada ka ga laifi na Alaji. Sharaɗin gidana da tsarin zuri'ata na faɗa maka, dan ba zan lamunci a gauraya mini zuri'a ba. Wannan furici ba ƙaramin bakanta ran Baba Ibrahim yayi ba. Don haka a zuciya ya dubi Malam Liman ya ce, Malam Liman, mu zauna a ɗaura auren Aminatu da ɗan wuri na Fadil. Yaya ne ya ɗago cikin wani irin yanayi ya dubi ɗan uwan nasa, sai kawai ya riƙo hannunsa ya fashe da kuka. Rungume shi Baba Ibrahim ya yi tsam a jikinsa, cikin kuka ce, da me zan biya ka Iro? Da me zan biya ka a gidan duniya? Baba Ibrahim ya saki murmushi, ya ce, ashe dama wani zai iya biyan abin da uba ya wa ‘yarsa? Yaya ne ya murmushi cikin hawaye yana jan ƙaunar ɗan uwan nasa a cikin ransa.
Zunnur ko durƙushewa ya a wajen ya saki wani irin kuka kamar mace. Abokinsa fa da ya je janye shi suka fita waje, jikinsa har wata irin karkarwa yake. Suna fita Zunnur ya fara ganin duhu ya lulluɓe idonsa. Ga wata irin juwa da take ɗaukarsa. Safad ba su yi aune ba, sai suka ga ya yanke jiki ya faɗi babu numfashi. Cikin tashin hankali mahaifinsa ya ƙarasa kansa suka fara yayyafa masa ruwa. Tunda Fadil ya ji furucin da mahaifinsa ya yi, gaɓoɓin jikinsa suka yi sanyi. Wani irin zafi jikinsa ya yi kamar mai zazzaɓi. Ga wani irin ɗaci da zuciyarsa take yi. Ba dan baya son ya kunyata mahaifinsa a gaban jama'a ba, da tuni ya bijirewa magana auren. Dadi ya rasa wacce zai haɗa ni aure da ita sai waccan useless ɗin? Fadil ya raya a ransa. Yana tsaka da saƙa da warwara a ransa, ya ji shelar ɗaurin aurensa da Laraba a kan sadaki 200,000. Tashi ya yi tsam ya fice daga cikin masallacin. Motarsa da ke ƙofar gida ya buɗe ya shiga, sannan ya fice daga cikin unguwar. Ya fi minti 30 yana shawagi a kan titi, kwanyarsa cike da tunane-tunane. Sai da ya gaji ya gangara gefen titi ya faka motarsa ya kifa kansa akan sitiyari, ya rasa abin da yake masa daɗi. Bayan tafiyar Fadil daga masallaci, mahaifin Zunnur da ‘yan uwansa ne suka kama shi, suka saka shi a mota suka wuce asibiti da shi. Bayan ɗaurin auren Laraba da Fadil, aka shiga yi wa Baba Inu murna da fatan alkhairi. A ɓangare ɗaya zancen fasa auren Laraba da Zunnur ya shiga yawo a cikin gari. Hata su Inno sai da aka ɗaura sannan labarin ya je musu. Inno ta yi jimami sosai don ta san Zunnur yana matuƙar son Laraba, haka ita ma daga ɓangaren Laraban. Sai dai kuma tana hango irin zaman doya da manjan da za a yi tsakanin Laraba da Fadil. Ga kuma matarsa da take da zafin kishi, don da yawancin 'yan matan gidan ba ta ba su fuska. Laraba suna uwar ɗakin Inno tare da ƙawayenta labari ya same ta. Da farko bata yadda ba, har sai da ta ji ƙannan mahaifiyarta suna jimanta mata magana cike da alhini. Wani irin kuka ta saki wanda kana ji ka san yana fitowa ne daga ƙasan zuciyarta. A hargitse ta fusge ɗan kwalin da aka ɗaura mata, kwalliyar fuskarta duk ta caɓe. Cikin kuka ta ɗauko wayarta, ta shiga lalaban lambar Zunnur, jikinta har rawa yake. Kira ɗaya da ta yi ta ji wayar ta shiga, lokaci ɗaya gabanta ya faɗi. Sai dai har ta katse bata ji an ɗauka ba. Daga ƙarshe da ta sake kira ta ji an kashe wayar gaba ɗaya. Yanzu shi kenan duk mafarkin da na jima ina yi ba zai tabbata ba. Baba, me yasa zaka min haka? Me yasa kowa baya so na? Saboda na ce sai na zama ma'aikaciyar lafiya. Me yasa kowa yake gudun haɗa zuri'a da ni? Laraba ta yi magana cikin ƙaraji tana kifa kanta a jikin gadon Inno, haɗi da ci gaba da gunjin kuka. Saboda mafi yawa daga cikin mutanenmu sun jahilci ilimin 'ya'ya mata. Saboda yawancin al'umma ta Hausawa ba su ɗauki ilimin 'ya'ya mata da muhimmanci ba. Saboda a kullum gani ake mace ba komai ba ce. Kuma ba kowa ke tsarkake niyya akan gwagwarmayar da za ta yi ba. Wannan dalili ya sa al'ummarmu ta zama koma baya a ɓangarori da dama, domin ba a cika ba mata dama su bayyana baiwa da hikimar da Allah ya huwace musu ba. Da haka na zaɓa miki wanda zai yi daidai da rayuwarki. Ni na san waye Fadil, na tabbatar ban miki zaɓen tumun dare ba. Baba Ibrahim ya furta yana harɗe hannayensa a ƙirji a lokacin da ya tsaya a ƙofar uwar ɗakin Inno. Fuska jawur ta ɗago ta kalle shi, ta miƙe da sauri ta faɗa jikinsa tana kuka. Amma Daddy, me yasa sai yanzu? Me yasa sai ranar ɗaurin aure na? Saboda dama can a rubuce yake a cikin shafin ƙaddararki. Kada ki ƙullaci Zinnurai ko ki ji haushinsa, ba laifinsa ba ne, mahaifinsa ne ya hana. Baba Ibrahim ya zayyane mata abin da ya faru, sannan ya ɗora da cewa ki same mu a ɗakin hutawar Inno, ni da Sale, akwai magana da za mu tattauna. Laraba da har lokacin hawaye take ta gyaɗa masa kai, sannan ya fice daga ɗakin. Nabila tana sashenta ita da ƙannanta suna falo a zaune, da yake daga wurin dinar Laraba gidanta suka taho saboda dare yayi. Suka ga Farhat ta faɗa ɗakin kamar an je hota daga sama. Farhat, lafiya kika yi mana irin wannan bugun ƙofar? Wallahi kin tsorata ni. Nabila ta faɗi a ɗan razane. Gara ma wannan bugun ƙofa akan mummunan labarin da zaki ji. Wanda ni ma zuwa na kenan a ƙofar gida na tsinci zancen ana tattaunawa. Allah ya mana tsari da jin mugun labari. Me ya faru? Nabila ta faɗa ƙirjinta na bugawa, saboda a 'yan kwanakin nan sai miyagun mafarkai take akan mijinta. Dan a daren wayewa garin ranar, har mafarki ta yi wai Fadil ya sayi galleliyar sabuwar mota, ya yi accident da ita. Amarya da ake wa biki ce, wai uban saurayin ya ce ɗansa ba zai aure ta ba. Don Farhat bata gama magana ba, Nabila ta katse ta. Kusan karo na biyu kenan. To wa zai iya kwaso wa kansa masifa? Yarinya sai shege rashin kunya? Amma na ji haushi da aka wahalar da mu yawon event event. Farhat ta sauke ajiyar zuciya, ta ce Nabila ki bani na ƙarasa mana. Da mijinki fa aka ɗaura auren. Ba mahaifinsa ne Dr. Ibrahim Haris ba? Da sauri Nabila ta saki wani wawan ashar, jikinta har rawa yake, Ta nuna Farhat da yatsa idanu cike da masifa ta ce, "Ke, ko da wasa kada ki ƙara danganta mu miji da wata 'yar iska, saboda Fadil ba shi da wannan banzan tunanin. To riban me zan ci dan na yi miki ƙarya Fadil ya aure ta? Ki fita wajen gidanki ki tambaya. Kila idan su suka faɗa miki kya fi yadda." Daga haka Farhat ta juya ta fice cike da takaici. Nan take jikin Nabila ya ci gaba da karkarwa. Ta ɗaga waya ta kira Fadil, sai dai kiran duniya ta masa bai ɗauka ba. Da kanta ta saka mayafi ta fita don ta gaskata zancen Farhat. Tana shiga sashen Inno ta ji wasu suna faɗin, "Eh wallahi, wannan da ta wuce ai ita ce uwar gida. Ita ma fa an ce likita ce, ga kuma ita ma Laraba an ce har ta fara aiki." Nabila bata gaskata zancen da zuciyarta take saƙa mata ba, har sai da ta hango Inno tana alaular sallar walha. "Inno, wani zance na ji? Menene gaskiyar lamari?" Nabila ta yi wa Inno magana a gadarance, tana daga tsaye. Inno ta ɗago ta dube ta tana jinjina kai, ta ce, "Yadda kika ji magana ni ma haka ta same ni. Ba mu isa mu ja da ikon Allah ba. Allah ya kaddara Laraba matar boka ce. Sai dai idan son zuciyarku dai, ba dai sa ran mijina ba. Saboda yarinya ta yi kwantai, sai a kwakwama mijina ita. Tun da hali da tarbiyyar ta basu gama gamsar da mazajen da suka zo neman aurenta ba, ba sai a bari a samu daidai da ita ya zo ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Zai shigo gidan, sai dai ya zaɓa ko ni ko ita." Nabila tana gama maganar ta fice zuciyarta tana suya. Inno ta yi murmushin takaici, dan ta san dama za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Amma sai ta yi wa Nabila uzuri, saboda ba kowace mace bace za a yi wa haka ta iya daidaita nutsuwarta. Sai da Fadil ya gaji da zama, ya ɗago kansa daga kan sitiyarin mota. Wayarsa ya gani tana haske, yana duba ya ga ta katse. Kiɗin waya ya ciro, ya shiga dubawa, sai ya ci karo da miss call rututu, amma do a cikin na Nabila ya fi yawa. Yana shirin kiranta wani kiran ya sake shigowa. Rana ta farko kenan da ya je yana fargabar ɗaukar wayar Nabila, sai da waya ta kusa katsewa, hannunsa na rawa ya ɗauka. Diya. Babu wani diya Fadil. Na ji magana da har yanzu zuciyata bata gama gaskata min ba. Idan har na ji daga gare ka, shine zan yarda da ita. Da gaske an ɗaura maka aure da Laraba?
Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo.
Babe, wallahi ba ni na yi wa kaina wannan zaɓin ba. Shikenan, na samu abin da nake buƙata. Daga haka Nabila ta katse wayar. Da sauri Fadila ya sake kira, amma sai ya ji ta katse. Kiran Daɗi ya shigo wayarsa, jiki a sanye ya ɗauka da sallama. Bayan Baba Ibrahim ya amsa, ya ce, "Fadil, kana ina?" "Na ɗan fita, Daɗi." Fadil ya amsa murya a sanye. "Ni da ‘'yan uwana muna jiran ka a sashen Inno." Fadil ya amsa kamar zai yi kuka, sannan suka yi sallama. Nabila tana gama waya da Fadil, ta ɗauko babban akwatinta, ta ɗebi duk wasu kayayyaki da take buƙata. Gananta suka taya ta ta ɗauka suka fice daga gidan. Dan ta ci alwashin ita da dawa gidan Fadil har abada, domin ba za ta iya sharing ɗinsa da kowace mace ba. Idan ya ga zai saki Laraba za ta dawo, idan kuma ba zai sake ta ba, sai ta bar mata shi gaba ɗaya. Ɗakin Mai Yasin shine ɗakin da Ino ta mayar da shi na hutawarta. Ɗakin cike yake da ‘'ya'yanta gaba ɗaya, sai Laraba da kuma Fadil. Ya ini ne ya dubi ‘'yan uwansa, ya ce, "To ni zan iya fara magana? Ko dai na ci kwikwiye girman gaba ɗaya na danƙa a Iro? Saboda magana ta fi sabilillahi, sai zuciyata ta dinga wasuwasi, kamar dai Iro ya fi ni halin dattako da mutuntaka. Inno, ko sharrin wasuwasi ne yake mini yawo da hankali?" Inno ta saki murmushi, ta ce, "Ai ba baɗini ba, har a zahiri ma abin haka yake." Baba Ibrahim ya yi murmushi, ya ce, "To ya yanzu dai ka gabatar da abin da ya kawo mu." Ya yi ina da babbar riga ta ƙara masa kauri, ya gyara zaman hularsa, ya ce, "Boka, ka ga dai abin da ya faru ko? To wannan dai ba komai bane illa jarabawa. Domin kai Allah ne ma ya soka da rahama. Tun daga mahaifinka nan, sototo, har yau fama yake da mata ɗaya, kamar fitilan mashin. Ka ga alamu sun nuna ko zuwa nan gaba zan samu magaji bayan Labaran. Tunda yanzu dai ka san ‘'ya'yana sun cike 50. Yaya, wai me kake faɗa haka ne? Cewa fa aka yi ka gabatar mana da abin da ya tara mu. Saboda ni fa ina da uzuri. Ka san kullum ina ware awa 1.5 na goya ɗan bishiri. Ya ji ɗumina na ji nashi." Baba Sale ya faɗi haka, saboda ya gagara haƙurin jin soki burutsin da ya ne yake. "Ba na faɗa muku kamar ban yarda da kaina ba, amma kuka munafurce ni? Tun farko da ka ji na fara sakin hanya, me yasa baka taro ni ba, Sale? Ka san da yanzu boka siriki ne a wurina. Duk sai kun sa na barbaɗar da mutunci na a gabansa? Mutunci kuma na nawa?
Baba Labaran ya furta cikin takaici. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana. Duk abin da ya faru mara daɗi ba sai mun maimaita ba, domin kowannenku ya gani da idanunsa. Abin da ya rage kawai mu yi wa yara nasiha, sai kuma mu yi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi. Baba Ibrahim ya jawabin don ya lura babu abin da ya ina zai taɓuka. Sannan ya wa Fadil da Laraba nasiha. Ganin irin ruwan hawayen da Laraba take, ya sa ya ce sai dai kuma kafin su tashi daga nan, zan so jin ta bakin Aminatu. Shin za ki iya zaman aure da yayanki Fadil? Idan ba za ki iya ba, wallahi babu wanda zai miki dole. Dam, ƙirjin Laraba ya buga da ƙarfi, tana ɗaguwa suka haɗa idanu da Fadil, wanda ya shiga wurga mata harara.
Dam dam dam, tarƙa shi. Wannan fa shi ne ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.